Abubuwan da maza ke kan so a soyayya amma ba sa faɗa. Maza na son wannan abubuwa ƙwara biyar da zan lissafo muku. Suna son a yi musu shi a soyayya amma ba sa faɗa. So ni ce na yo bincike na fito in gaya miki wannan magana domin maza suna son wa'annan abubuwan ƙwara biyar da zan lissafo miki. Duk da dai ba sa faɗi amma suna so. Don haka abu na biyar ya fi mahimmanci. Don haka ya kamata ki kalli bidiyon da daga farko har ƙarshe. A gurguje, abu na ɗaya, suna son mace mai shagwaɓa. Irin ya zo wurin ki hira haka ko kuma ya kira ki ta waya, irin ki shagwaɓe mashi ɗin nan, kina mashi magana cikin su da shagwaɓa. Maza na son mata masu shagwaɓa. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, suna son mace wadda in gari ya waye ki fara kiransu ko kuma ki fara tura mashi saƙo. Idan mai mata ne, kin gane, kina iya ki tura mashi saƙo ko ki mashi a WhatsApp. Kin gane ai. Maza na son gari ya waye ɗin nan ki fara kiran shi. Ba kowane lokaci ne zaki zauna kina jiran sai in ya kira ki ba. Sometimes irin kiran tun da sassafen nan su ma suna so. A wani lokacin ke ma ki ɗauka ki dinga kira da sassafe haka nan. In kin ka riga kin riga shi tashi, irin ki fara kiran shi ko kuma ki tura mashi saƙo. Suna son wannan abu. Abu na uku, suna son irin in kin yi wanka kin yi kyau haka nan, ki ɗauki hoto ki tura mashi. Kin gane ai. Ko kuma irin in kin yi wanka ɗin nan kin ga kin yi kyau, ki aje ki yi bidiyo ki ɗan sa waƙan soyayya ki tura mashi. Wallahi maza na son wannan abu. Wannan su ne cikin abubuwan da maza suke so. Maza na son wannan abun a soyayya. Na uku kenan. Na huɗu, maza na son irin idan kika tashi za ki je wani wuri, ki nemi izinin shi. Kin gane ai. Kuma idan ya ce kar ki je, kar ki je. Kin gane, namiji na son idan za ki je wani wuri ki kira shi ki nemi izinin shi. Ba fa mijinki ba. Kin san shi miji ya zama dole ki nemi izinin shi kafin ki fita. Amma ina nufin saurayinki. A wani lokacin in za ki fita, ki kira shi ki ce mashi ina son in je wuri kaza in ka bani dama. Omo, maza na son wannan abun sosai. Abu na biyar, suna son kyauta. Eh, a wani lokacin ki samu ɗan ƙaramin abu ki sai ki mashi kyauta. Maza, wani namiji ma a rayuwan shi bai taɓa an san kyauta ba, ba a taɓa ba shi kyauta ba. Kin gane ai. So ki duba ki ga abun da namiji ke facing a rayuwa, ya kula da iyayen shi, ya kula da yannen shi, ya kula da ƙannen shi, ya zo ya kula da ke. Kin gane, yana facing a lot of things a rayuwa. In ma mai mata ne, ya kula da matar shi sannan ya kula da ke. Kin gane, wani namiji a rayuwan shi ma bai taɓa an san kyauta ba. So amma idan kika ɗan samu kika siya wani abu haka kika ba shi kyauta. Oh my God! Maza na so wayannan abubuwan a rayuwa. So don haka na a soyayyanki idan baki taɓa yin wannan da na lissafo ba, to ki fara domin suna son shi sosai. Da haka idan kin kalli bidiyon nan har kin kawo wannan stage ɗin, ki danna wannan plus button ɗin, ki yi following ɗina, ki yi liking, ki yi commenting, sannan ki danna wurin favorite ɗin ga, sannan ki yi sharing domin 'yan uwa su ji su amfana. Kin gane ai. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Bye.